Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da jimirin kasancewa da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan kuna lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta ƙudiri aniyar sake fasalta tsarin mulkin ƙasar da kuma tsarin amfani da Firaminista. Ko menene dalili?
Shi ne tsarin da muka sama tun lokacin su Sardauna, ya muna aiki, amma tun da aka bashi har yanzu mun kasa gane kanmu a matsayin mu 'yan Najeriya. Sai muka ce gara mu koma mu abin da ya muna da wanda ke ta samu cikin wani yanayi. Ana nan ana kashe kuɗaɗe wajen abubuwan da bai kamata ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, wani rahoton hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dubban ƙananan yara ne ke fuskantar barazanar kamuwa da cutar yunwa wato tamowa a dalilin ƙarancin abinci mai gina jiki sakamakon takunkumin ECOWAS. Garan bawul ɗin da shugaba Nana Akufo Addo na Ghana ya yi wa majalisar ministocinsa ya janyo cece kuce a ƙasar bayan awon gaba da wani mai kusa kuma mai faɗa aji. To amma ga Abdurrahman Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
A ƙarshen mako ne ake soma gudanar da taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, karo na 37. Hukumar kula da makamashi ta ƙasa da ƙasa IEA ta yi gargaɗin samun ƙarancin man fetur a duniya. A yau aka shirya shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai isa a biranen Berlin da Paris, inda zai rattaba hannu a kan yarjejeniyar tsaro. A ƙarshen mako ne ake soma gudanar da taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka AU a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, karo na 37. Tun farko a ranar Laraba, majalisar zattaswa ta ƙungiyar da ta ƙumshi ministocin harkokin waje ta buɗe taron share fage. Sabbin juyin mulkin da aka yi a Nijar da Gabon da rikicin siyasar ƙasar Senegal da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da sauran wasu bututuwa taron zai fi mayar da hankali a kansu. Da kuma shigar ƙungiyar a cikin ƙungiyar G20 a cikin watan Satumbar da ke tafe. Ƙasashen Nijar da Gabon ba za su kasance ba a taron bayan ƙungiyar ta AU ta dakatar da su saboda juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasashen guda biyu. Hukumar kula da makamashi ta ƙasa da ƙasa IEA ta yi gargaɗin samun ƙarancin man fetur a duniya. Duk da cewa ana samun ƙaruwar buƙatar man a duniya wanda ke ja da baya. Ranar ɗanyen man fetur ɗin a duniya ta ragu da kusan ganga miliyan 60 a watan Janairun da ya gabata. Ana sa ran ƙasashen China da India da Brazil za su kai sama da kashi 2 bisa 3 na ƙaruwar buƙatar man a duniya a shekara ta 2024. Hukumar ta makamashi ta IEA ta fitar da waɗannan alƙalma ne a daidai lokacin da ƙungiyar take yin bikin zagayowar cikar shekaru 50 da kafuwarta. Yau aka shirya shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai isa a biranen Berlin da Paris, inda zai rattaba hannu a kan yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasarsa da Faransa, kwanaki kaɗan kafin a cika shekaru 3 da soma yin yaƙin na Ukraine. A birnin Berlin, Zelensky zai gana da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz domin tattauna wasu muhimman batutuwa. Saka dai Jamus ɗin na tattaunawa da hukumomin Kiev kan yarjejeniyar tsaro wadda ake sa ran kammalar ta nan ba da jimawa ba. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sojojin Amurka sun ce sun kame makamai da suka fito daga Iran zuwa wa 'yan tawayen Houthis na ƙasar Yemen, waɗanda ke ƙara kai harare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Makaman masu linzame masu cin matsakaicin zango waɗanda aka kama a tekun Baharum, waɗanda suka hada da bamabamai da makaman harba rokoki, Amurka ta ce ta kame su tun ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata.
Ta tsakiyar watan Nuwamba 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Tehran suke kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya da tekun Aden, akan kirarin ganin an dakatar da yaƙin Gaza tare da kai kayan agaji wa al'ummar yankin da ke cikin matsanancin hali. Firaministan Armenia Nikol Pashinyan ya zargi ƙasar Azerbaijan da neman yaƙi da ƙasar Armenia bayan wani ƙazamin faɗan da aka gwauza a kan iyar ƙasashen biyu na Caucasia kwanaki 2 da suka wuce. Firaministan ya ce binciken da suka ƙaddamar na nuna cewa Azerbaijan na son ƙaddamar da hare-haren soji a wasu yankunan kan iyaka, wanda zai rikide zuwa yaƙi ga dangadan da Armenia baki ɗaya. Armenia na zargin Azerbaijan da neman ƙara mamaye wasu yankunan ƙasar bayan nasarar da ta yi na sake ƙwace garin Baku tungar 'yan aware a cikin watan Satumbar da ya gabata. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Ta da Abdulrahman Hassan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne muna tafi da taɓa kalashe da kuma waiwaye kan yadda Jamus ta gudanar da mulkin mallaka a nahiyar Afirka. To amma bari fara da rahotonmu na farko da a Najeriya wasu 'yan majalisar tarayya su 60 suka fara wani yunkuri na ganin ƙasar ta bar tsarin shugaba mai cikakken iko don komawa tsarin firaminista ta hanyar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wani mataki na rage yawan kuɗi da wannan tsari ke laƙumewa shekara da shekaru ba tare da samun biyan buƙata ba a Najeriya. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan batu da ya kunno kai a daidai lokacin da 'yan majalisar dokokin Najeriya suka fara wani zagaye na aikin gyaran fuska ga tsarin mulkin ƙasar, inda 'yan majalisar su 60 suka bayyana buƙatar ganin Najeriya ta yi watsi da tsarin shugaba mai cikakken iko wanda ta aro daga ƙasar Amurka ta yafa, domin komawa tsarin Prime Minister na ƙasar Birtaniya da aka ɗora ƙasar a kansa tun lokacin ta samu 'yancin kai. Honorable Abdulsamad Dasuki na cikin 'yan majalisar da suka fara wannan yunkuri.
Shi ne tsarin da muka sama tun lokacin su Sardauna, ya muna aiki, amma tun da aka bar shi har yanzu mun kasa gane kanmu a matsayin mu 'yan Najeriya. Sai muka ce gara mu koma mu abin da ya muna da wanda ke ta samu cikin wani yanayi. Ana nan ana kashe kuɗaɗe wajen abubuwan da bai kamata ba. Sai samu ga cewa wannan shi tsarin shi Allah da shi ne mafita gare mu Najeriya. Ba mu da masaniyar komi. Mun san muna da alamar cewa da yadda Allah ya da cewa wannan zai muna aiki, amma muna son 'yan Najeriya su shigo cikin mu.
Wannan dai gagarumin aiki ne da 'yan majalisar suka ɗauko, duk da cewa sun gabatar da buƙatar a zauren majalisar har an kai ga fara muhawara a kansa. Domin sai ya kai ga sauye-sauye na wasu sassa a tsarin mulkin Najeriya da ma wanda 'yan majalisun dokoki na jihohi za su yi kafin kaiwa ga shugaban Najeriya. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Babban al'amari ne ƙwarai da gaske. Girmansa ma zai iya sa a ce wato kaman yunkuri ne na sake lale kwata-kwata a game da fasali na gwamnati da kuma mulki a Najeriya. Tsari ne wanda shugabannin baya waɗanda suka yi fafutukar nema wa Najeriya 'yancin kai suka ga ya fi alfanu. Ba kaman tsarin shugaba mai cikakken iko ba, mulki bai tattara a wuri guda ba ta yadda za a ce wani shi ɗaya tilo yana da wuƙa da nama sai abin da ya ga dama yake yi. Sa'an nan kuma irin gwagwarmayar nan da ake ta ɗaunin mulki ta cewa dole sai an samu mulki a tsakiya ko kuma a shugaban ƙasa zai ragu ƙwarai da gaske, saboda prime minister ba shi da irin ƙarfin ikon da shugaban ƙasa yake da shi a tsarin bincikakken iko. Sa'an nan shi kuma shugaban ƙasa a wannan tsari na je kana yi ka ne.
Ba wannan ne dai karan farko da ake wannan yunkuri ba da ma sauye-sauyen tsarin mulki ba tare da samun nasara ba. Shin me ke haifar da hakan ne? Barista Mai Nasarar Umar masani ne a fannin dokokin tsarin mulkin Najeriya.
Sai an samu 2/3 na duka majalisun dokoki na jihohi sun ba da amincewarsu na cewa eh, suna da buƙata a yi wannan gyare-gyare. Idan duka sun ba da, aka sake dawo da shi a majalisar ƙasa ta tarayya. Idan sun amince, sai a zo a yi zaman haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa. To daga nan za a duba, idan an samu kashi 4/5 na 'yan majalisar nan sun amince, to.
To daga nan ne za a iya sa mashi hannu. Idan an sa hannu, sai a tura shi gaban shugaban ƙasa, wanda shugaban ƙasa shi ke da alhakin sa hannu ko kuma ya ƙi sa hannu.
A lokutan baya dai ba a taɓa kaiwa ga wannan mataki da barista Ministar ya bayyana ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda wani rahoton hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa dubban ƙananan yara na fuskantar barazanar kamuwa da cutar yunwa wato tamowa a jamhuriyar Nijar, a dalilin ƙarancin abinci mai gina jiki sakamakon takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar tun bayan juyin mulki, wanda a baya hukumar ke shigar da kayan abinci da magunguna da sauran kayan agaji ga jama'a cikin sauƙi. Wakilin Ayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai a watan Satumban shekarar ta gabata ce hukumar kula da samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a game da wannan matsala ta ƙarancin abinci mai gina jiki da magunguna da ake fuskanta a ƙasar ta Nijar a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar tun bayan juyin mulki. Tun a wancan lokaci hukumar ta ce ƙananan yara sama da 90,000 ne ke fuskantar barazanar kamuwa da tamowa. Kuma idan takunkumin ya ci gaba da aiki a tsawon watanni, to kuwa adadin yaran da suke fama da wannan matsala zai karu zuwa yara 160,000. Hukumar ta PAM ta ce akwai ton kusan 10,000 na kayan abinci da magunguna da sauran kayan agaji waɗanda ta yi oda zuwa ƙasar ta Nijar da amma suka makale a tashoshin ruwa na ƙasar Togo da kuma ƙasar Benin da ma kuma akan iyakokin waɗansu ƙasashe makwabtan ƙasar ta Nijar. Kuma yanzu haka ƙasar ta Nijar na ci gaba da kasancewa ƙarƙashin wannan takunkumi, lamarin da ya soma tayar da hankalin wasu ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin yara a ƙasar. Malam Bashar shine shugaban ƙungiyar DDS, mamba a kawancin kungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin yara a ƙasar ta Nijar. Ya ce labarin halin da yara suke ciki abin damuwa ne da kuma ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta dube shi da idon rahama.
Lalle yana ba da tsoro, amma in aka yi la'akari an gane da cewa ECOWAS su suka sa wa'annan takunmukan kamar ƙasar Benin da ƙasar Nigeria. To yanzu in ana son a samu maslaha kenan, can wajen wa'annan ƙasashen su ya kamata a fuskanta don a sa su ɗage wannan takunkumin, saboda duk abubuwan da ya shahi cutan rayuwa ba a sa siyasa ciki.
Hukumar ta PAM ta ce rashin samun damar shigo da kayan abinci da ta yi oda zuwa ƙasar ta Nijar ya tilasta mata dakatar da taimakon abinci ga yara masu fama da ƙaramar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki su kusan 90,000 a jihohin Tawa, Maraɗi da Damagaran. Kuma Malam Fodi Hamidu na ƙungiyar fafutukar kula da inganta rayuwar al'umma a jamhuriyar ta Nijar kiraye ga gwamnatin mulkin soja da ta ƙara azama wajen kula da yaran da ke fama da wannan matsala.
Gwamnati in ba ta barin su wa'ancan ƙungiyoyi na duniya su shigo cikin ƙasa, hakki ne a gwamnati ya zamanto ta tsirar da rayuwa ta wannan ƙananan yara, don saboda bai kamata ba a ce yara dubunnai hakan suna cikin matsala. Kuma mu kiran da za mu yi, a samu sulhu duk cikin ta yadda za a yi. Ya kamata gwamnati wannan ta CNSP ta diba ta gani, in dai abu ya shahi bisa harkar abinci, a buɗe boda a bar abinci ya shigo, don saboda al'umma ta yi ƙoƙari ta yi maganin karamcin abincin da yake so ya wakana a cikin ƙasa.
Ya za ka dai a cikin gida gwamnatin ƙasar ta Nijar ta da kufa wajen tunkarar wannan matsala, inda hatta rundunar sojin Nijar ta dage wajen taimakawa jama'a da kayan abinci da magunguna ga al'ummomi, musamman ma a yankunan da ke fama da matsalar tsaro, a inda sauran ƙungiyoyin agaji na cikin gida su ma suka bi sahu a ƙoƙarin da Nijar ɗin ke yi na iya fuskantar jelin ƙalubalen da ke a gabanta a cikin sabuwar tafiyar da ake yi wa lakabi da zancen ƙasa ne. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kada da ku sha'afa, kuna tare da sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu je Ghana da ma jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Amma kafin nan bari mu ɗan sarara. To madalla, a Ghana shugaban ƙasar Nana Akufo Addo ya yi wa ministocinsa garan bawul Lamarin da ya awon gaba da wani kusa mai faɗa a ji, wato ministan kuɗi Ken Ofori-Atta. Sauyin dai ya janyo martani la'akari da sabon mukamin da aka maye masa gurbi da shi. Ga wakilinmu daga Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Sallaman ministan kuɗi a Ghana Ken Ofori-Atta abu ne da jama'ar ƙasa da masu ruwa da tsaki, ciki har da wakilan majalisar dokoki kusan 80 ƙunshe da na ɓangaren adawa da ma wakilan gwamnati, suka daɗe suna dako. Sai dai bayan sallaman ministan da yammacin jiya, a yau ya waye gari ne da sabon mukami a matsayin babban mashawarcin shugaban ƙasa, kana wakilin gwamnati na musamman na kasuwannin zuba hannayen jari daga ƙasashen waje. Daga masu sharhin al'amuran siyasa yau da kullum, na tambayi Suhail Abdulmu'min ɗan asali ko shin yaya kake ganin wannan canji?
Fidda wannan ministan kuɗi da aka yi gidan jiya a kenan. Bugu da kari kuma za a samu karin albashi domin zai karɓi sabon albashi ta wannan ɓangare inda kuma aka mai wani gurbinsa.
Ofori Attan dai na kasancewa ministan kuɗi wanda ya fi daɗewa a mukamin, duk da kalubalance-kalubalancen da ya fuskanci da ke da nasaba da tsananin matsin tattalin arzikin da aka fuskanci a jagorancinsa. Alhaji Muhammad Nazir Sa'id jigo ne a jami'an sadarwa na babban jam'iyyar adawar gwamnati NDC.
Da farko sai mu tambaya, an yi wanga canza ne saboda kukan da mutan Ghana suke yi, ko a'a shugaban jam'iyyar shine na'ibin shugaban kasa cikin maganganun da ya yi shine na neman a rage girman gwamnati wanda yake zai iya kawo magarin samun wani kuɗi da za a iya magance matsaloli da ke cikin gari? To canzan da aka yi ai bai cimma wannan bure ba. Ai a cire wake ne a sa gujiya, a cire gujiya a sa shinkafa.
Babbar tambayar ita ce ko yaya hakan yake nufi ga tattalin arzikin ƙasar nan da wasu kwanakin gaba. Manazarci a harkokin kuɗi Hamza Atijani ya yi wa DW bayani.
Mutanen ƙasar Ghana ba za su ga wani canje-canje da yawa ba, kuma daga yanzu har zuwa lokacin da za a yi zaɓe lokaci ne kurarren lokaci. Muna wannan ba zai ba sabon minista na kulawa da harkan kuɗi ya samu ya shigo da wasu canje-canjen da yake ganin zai taimaka, ganin cewa an yi tsawon lokaci lamari na tattalin arziki ya gurbace, musamman yau yawan karin farashin kaya sai da ya kai wurin kaso 50, ko da yake da yanzu ya dan sauko kasa. Sannan kuma muka duba yanzu kuma canji ya fara tashi. Wannan duka ayyuka ne da ake ganin zai yi sabon minista wahala ya iya ya dawo da su yadda lamari na tattalin arziki ya gurbace.
Jama'ar ƙasa dai na ci gaba da tayar da jijiyoyin wuya akan al'amarin, kamar yadda ɗaya cikin su ke bayani.
Sauran wata 10 a yi zaɓe, yau Akufo-Addo ya dakatar da shi. Dakatar da shi da aka yi wanga lokaci, abin da Akufo-Addo ya aikata da ma shi ya kamata a ce ya dakatar da kanshi da ya fi.
Ƙarshen rahoton kenan daga Accra, Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
To a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya nakiyoyi ne ke ci gaba da kashe mutane. Lamarin da ke ci gaba da faruwa a garin Fawa da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda ya shafi tattalin arzikin yankin, musamman ma harkokin noma. Dalilin kenan da ya sanya hukumar kula da ma'adanai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ƙoƙarin kai musu agaji. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Rakiya Arimi.
A kan hanyar garin Pugal da ke da nisan kilomita 41 da birnin Pawa, inda a ranar 15 ga watan Janairu da ya gabata ne wata nakiya ta tashi da wasu sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan Kamaru a yayin wucewarsu garin Bindale. Ɗaya ya rasa rayuwarsa, biyar suka ji rauni. Irin wannan al'amarin na kawo cikas kan harkokin kai kawo. Sana'ar abubuwan cimaka na fuskantar matsala a cikin wannan jihar dalilin zuci-zucin haɗawa cikin hatsari kan hanya da masu saye kan yi. Salvapa 'yar kasuwa ce, al'amarin ya sa ta canza hanyar samar da kayayyaki.
Donc ya lege Pugal a aidé mbi gue vo avocat.
Ni 'yar kasuwa ce, kan hanyar Pugol nake sayan 'ya'yan itacen avocado, wake, gujiya domin sake saida su a kasuwa. Amma dalilin wa'annan nakiyoyin muna tsoro, kuma ba mu san yadda za mu yi ba domin biyan bukatun yaranmu da kuma kula da makarantunsu. Muna iya zuwa wani wurin nema, amma kayan tsada gare su, ga kuma na motar haya. Idan muka ce a mana sauƙi sai ya ƙi yiwuwa dalilin nakiyoyi kan hanyoyi.
Ti bata na amolenge ti e na lege ti école.
Da dama ba sa son ɗaukan haɗarin zuwa garin Fawwa, in ji Lucien Baigoto, ɗaya daga cikin masu motocin jirga-jirgar jihar.
Les véhicules sautent sur les mines constamment.
Nakiyoyi na Tashi da motoci akai-akai. Yau mu 'yan jirga-jirga in mun ɗauki motocinmu zuwa wani gari ne ba na Fawa ba. Mun samu labarin kasancewar nakiyoyi a wurare da dama, kenan ba ma ɗauki ba abinci kusan garin Fawa, tunda in mun rasa motocinmu tattalin arzikinmu ne a ƙasa.
On perd nos camions, c'est l'économie qui est par terre.
Tun bayan taron ƙasa da ƙasa na shekarar 1997 aka haramta amfani da wa'annan nakiyoyin. A cewar UNMAS a garin Fawa, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da nauyin fidda nakiyoyi a yankin, amfani da su sai ƙara ƙamari yake, wanda ya sa ma'aikatan da ke wurin kan wayar da kan jama'a kan haɗarin da ke tattare da wannan al'amarin. Constantin Gundu shine babban manajan kula da kasadar da ke cikin ayyukan ilimi.
La MINUSCA, à travers son service.
Duk da ƙalubalen da ke tattare da fashewar nakiyoyi, ta hannun hukumar kula da ma'adanai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, MINUSCA ta gudanar da ayyuka na kare al'umma domin rage haɗarorin da nakiya ke kawowa, musamman ma kan ilimi da kuma masu aikin jinƙai waɗanda ke aiki a wuraren. Al'amarin Fawa misali ne ɗaya daga manyan matsalolin da ke da alaƙa da nakiyoyi a garin Bauli da ke arewacin birnin Bangi, fadar gwamnatin ƙasar. Sojojin hayan Wagner na Rasha sun ɗauki matakai domin kare babban birnin na Afirka ta Tsakiya, amma wa'annan nakiyoyin suna haifar da mutuwar mutane akai-akai.
Rakiya Arimi Umaru Mamadu kenan, kuma ƙarshen rahoton da muka muku tanadi kenan.